Babban Kotun Tarayya da ke Abuja ta yankewa tsohon ministan wutar lantarki na Najeriya, Injiniya Sale Mamman, hukuncin zaman gidan yari na shekaru 75 bayan samunsa da laifukan almundahana na karkatar da kuɗaɗen gwamnati da suka kai biliyoyin naira. Alƙalin kotun, Mai Shari'a James Omotosho ne ya bayyana hukuncin bayan kammala shari'ar da hukumar EFCC ta shigar a kansa. Kotun ta ce an same shi da laifuka guda 12 da suka haɗa da safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba da kuma amfani da kuɗaɗen ayyukan lantarki na Mambila da Zungeru ta hanyar da ba ta dace ba. Rahotanni sun nuna cewa an karkatar da sama da naira biliyan 33 da aka ware domin inganta ɓangaren lantarki a Najeriya. Mai Shari'a Omotosho ya bayyana cewa hukuncin zai gudana ne a jere, lamarin da ya kai jimillar shekaru 75 a gidan yari. Haka kuma kotun ta bayar da umarnin ƙwace kadarori da kuɗaɗen da aka gano suna da alaƙa da tsohon ministan, tare da mayar da su hannun gwamnatin tarayya. Kotun ta kuma umarci jami'an tsaro su kamo Sale Mamman duk inda aka same shi domin fara aiwatar da hukuncin nan take, kasancewar an yanke hukuncin ne a bayan idonsa ba tare da ya bayyana a gaban kotun ba. Bugu da ƙari, an umarce shi da mayar da sauran kuɗaɗen da ake zargin sun ɓata daga ayyukan samar da wutar lantarkin da gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyi. Wannan hukunci na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnati ke ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya.